Aṣíwájú gbìyànjú, àwọn ọlọ́tẹ̀ dààmú. Aṣíwájú.
Me ya ce?
Duk garin da babu mahauci, amarya ba ta murna a kai ta, ka yarda da wannan?
A'a, ya zan sani, amarya dai da tsire alkawari ne, amana ne. Ko dai tsire ko kaza. Eh, tana ganin girman tsire, tana ganin girman kaza. To a gaya mata aka sai a garin za a samu, ba za a je wani gun a sayo ba, Kabiru. Ai sai a je wani gurin a sayo mata. In ta yi haƙuri za ta ci tsirenta a gida ma, sai a yi mata tsiren a bata abinta. Kabiru.
Na baba, na baba, duniya
al'amarin duniya rabon kafa ba zai ƙwace ba sai dai in baka yi haƙuri ba. Muna kira ga yan arewa a kallaci Tinubu, duk wanda yake zargin Tinubu ya je kusa da shi ga ikon Allah. Tinubu mutumin kirki ne, ba Tinubu ne ya kawo wannan matsaloli na arewacin Najeriya ba. Tarar da su yayi. Yan Najeriya mu tashi mai ta addu'a. Allah ka taimaki shugabanninmu. Matar shugaban kasa da kuke kira First Lady Madam Remo ta fito ta yi wata kalma, ta ba da shawara ga fadar shugaban kasa ga 'yan Najeriya gaba ɗaya. Ta ce bai kamata a dinga ware almajirai suna yawon bara ba, ya kamata yadda ake mutunta 'yan firamare su ma almajiran allo a mutunta su, a ba su kima da daraja, kuma a dinga haɗa su guri ɗaya suna karatu da ɗaliban boko da ɗaliban addini. To wannan magana da ta yi ta sa malamai da yawa arewacin Najeriya suna mata addu'a a yau ɗin nan, suna ta mata addu'a cewa Allah ya saka mata da alkhairi.
Garba Kore ya ce duk wanda yake jin APC ta zo ƙarshe, yana da kyau dangin sa su tashi su ɗauke shi su kai shi asibiti a duba lafiyar shi, domin akwai abin da ke damun shi. Domin kamar yadda alƙalma ke nunawa, al'ummar Najeriya sun gamsu, illa kawai lokacin da za a lar a fagen zaɓe domin gane gatarin saran yakuwa da na gauɗe.
To abokin aiki, muna godiya ta musamman da matar shugaban ƙasa da kuke kira First Lady Madam Remo. Ta fito ta yi wata kalma, ta ba da shawara ga fadar shugaban ƙasa ga 'yan Najeriya gaba ɗaya. Ta ce bai kamata a dinga ware almajirai suna yawon bara ba, ya kamata yadda ake mutunta 'yan firamare su ma almajiran allo a mutunta su, a ba su kima da daraja, kuma a dinga haɗa su guri ɗaya suna karatu da ɗaliban boko da ɗaliban addini. To wannan magana da ta yi ta sa malamai da yawa arewacin Najeriya suna mata addu'a a yau ɗin nan, suna ta mata addu'a cewa Allah ya saka mata da alkhairi. Mun gode mata.
Wai da ma Alhaji Garba, ita shika lalle dole sai da iska?
Ban gane ba. Kaga ko ba iska in ka ɗaga ai gari zai fita, wato datti zai fita, tsaba za ta sauka ko? Al'amarin Allah ne wannan.
Wato kada ne zargin 'yan Najeriya cewa tun da ake shugabanni masu wayo da dabara ba a kamar na wannan gwamnatin ba, tun da zaɓe ta wasu ke zuwa da tsare-tsare masu daɗi a baka.
A wayo ne wannan, Kabiru?
Haka suka ce.
To wayo ku ai ba ƙaramar basira ce da dabara ba ko? Shi wayo ai ka gan shi wani abu ne da ake yin sa a shiga aljanna. Domin an ce mai son kayansa ba shi da wayo, mai ba da kayansa shine mai wayo. Su kuma al'ummar duniya suka ce mai ba da kayansa ba shi da wayo, mai ɓoye kayansa shine mai wayo. Ko ba haka ba ne, Kabiru?
Mai jimirin ɗaukar gawayi baya daɗewa da fararen yatsu.
To ai gawayin ya taɓa, in ya je ya samu ruwa ya wanke zai koma kal da yatsunsa. A daina tsorata mai sana'a gawayi. A daina tsorata shi. Eh, to ai mai bakin mai ma yana wanka kuma ya koma kalkal. Bare mai gawayi da ya zama kura. Yar kura gawayi dai da zai gwada kwano ɗaya kwano biyu ya ɗura a buhu ya bai masu hura wuta, shine za a zuga shi a hana yi sana'a. Mai gawayi taɓa abinka, in ka samu ruwa ka wanke hannunka. Zancen banza ne wannan na mutane, ba ruwanmu da wannan.
To a nan ma zance ne na shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmad Tinubu.
To.
Ya ce ya san gwamnonin Najeriya yanzu suna da kuɗi maƙil, sai dai ya shawarce su maimakon gine-ginen gadojin sama su koma aikin titi da kuma samar da wuraren bunƙasa koyon sana'o'i ga al'ummar ƙasa.
To Allah ya saka Tinubu da alkhairi, Allah ya saka masa.
Da ya me?
Ai da gwamnonin Najeriya irin Tinubu ne da ɗan talaka ya more. Amma duk da haka wasu sun fi wasu, ka san ba za a zama iri ɗaya ba ko? Ai kaga tun da ya hau gwamnatin nan shi jihadinsa da gwamnoni, ku taimaki talakawa, ku saki kuɗi lokal gamman, a saki kuɗi mazaɓu, a kai kuɗi akwatuna mutane su mora. To yayi har abada suna jin mutane sun yi shiru. To yanzu wannan magana da ya yi, shi ya san irin tarin kuɗin da yake gurinsu. Kuma ko ma bai faɗa ba, ai gwamnonin nan suna fitowa suna gaya mutanen Najeriya cewa muna da kuɗi. Shugaban ƙasa bai tauye mana haƙƙi ba, ko ɗaya yana ba mu abin da ya kamata. Har ma an yi tufaki a duk Afirka, a duk duniya ma ba gwamnan shugaban ƙasar da yake bai gwamnansa kuɗi wa mutane aiki irin Tinubu. Ga kuɗaɗe na asusun su tab, amma sun tsaya suna ɗora gada suna yan dabaru. Wani gurin ma ba gosulo, sai ka ga an je ana aikin gada kawai dan dai a samu kuɗi, irin abin da ake kira fasanti ko?
Wato na gane inda kake nufi, kana nufin gadojin da ake a Kano ko?
A Kano ko a ina? Ai duk Najeriya ba jihar da ba a gada. Gwara ma ta Kano ai an kammala wasu. To ina magana ne akan wasu gurare. Kano da take cinkun ɗakin ɗin ma ba dole ma kai gada a Kano ba, Kabiru. So kake yance da abu bai kyauta abu aikinsa yayi, gadarsa ta yi. Ni ina nuna maka ne kalaman shugaban ƙasa akan gwamnoni. Dan Allah ku ji kalaminsa.
Ku fito da kuɗi ƙasa. Yanzu abin da sifika yake a Najeriya wajen ba da tallafi da koyon sana'a, ko jiya mun yi maganan nan da kai, da a ce duk gwamnonin nan sun ɗauka su ma sun ce a yi iya ƙarfi, to ba mai zaman banza. Ko wannan ta'addancin ai zaman banza ne yake kashi.
Amma na baba, kan wannan lamari in tambaye ka.
To Kabiru, tambaye ni.
Me yasa idan bishiya ta zub da ganyenta ake ɗora iska laifi ne?
Ai iska ce ta kaɗa ta ta zubar, kuma ita kanta in ba iska ai ganyen ba zai zube ba ko? Kuma an bai zube ba ai ba za ta yi sabo ba.
Kaga ashe gwamnoni ba su da laifi, sun je Abuja sun ga gada kawai ake.
To idan suna da laifi ko ba su da laifi, ai babansu yanzu ya yi magana. Ya ce ya kamata su koma ƙasa su taimaki mutane. Wannan zance da ya yi muna goyon bayansa.
Ya yarda ya faɗa wuta su su faɗa aljanna kenan?
Muna roƙonku dan Allah dan annabi gwamnoni ku dage ku yi abin da ya kamata. Kai za ka kai shi wutar, wutar taka ce? Sarkin haɗa wuta, idan ma za a yi wuta ina ruwanka, garinku ne? Kai dai ba kai dai kai taka tafi sheka ba? Kaga in ka ne wa yan adawa shi duma ma wahalar banza kake, ba su da nasara. A dai wannan ƙasar ba su da nasara. Su gama ihun su na wofi, su gama ihun su na banza. Najeriya sai Tinubu da ikon Allah. Mu ba za
Ai da kace magana yan adawa, jam'iyyar APC ma ta yi magana.
To ta ce me?
Ta ce shugaba Tinubu maimakon yaƙi da 'yan ta'adda ya koma yaƙi da jam'iyyun adawa masu ƙoƙarin kawo gyara idan suka yi nasara.
Ai 'yan ta'adda ko Tinubu bai yaƙi da su ba ko ya yaƙi da su, mala'iku suna yaƙi da su, Allah yana yaƙi da su, za su ga ƙarshen su. Ai rashin gaskiya ba shi da ubangida, laifi ba shi da ubangida. Kowa ya kashe ɗan wani kana da sannu shi ma Allah zai kashe kayansa. Mu abin da muka faɗa a duniya, Allah ka gyara mana Najeriya, Allah ka tsare mana Najeriya. Ta'addancin Najeriya an shirya shi aka yi. Amma Allah zai maganin wanda suka shirya. Muna gaya wa Allah dan martabar manzon Allah, Allah kai maganin masu shirya mana ta'addanci a Najeriya.
Daman ta tabbata kun san shiri ne kuma kun san waɗanda suke shirya ko?
A to duk abin da aka taru aka ce a yi shi mara kyau da mai kyau, ai hada ake a shirya ko? Ba wani abu ne ba, ai tattaunawa shine shirin ai. Bakin yan ta'adda ɗaya, bakin sojoji bakin su ɗaya. Su suna kai musu hari, su suna kai musu hari. Allah ka bai sojan Najeriya.
Ƙura da dauɗa da kwata sun tare tsintsiye ku ta ƙi ta share.
Ba komai, ai dattin zuciya ya fi na ƙasa. Dattin ƙasa ana wanke shi da ruwa, na zuciya ko sai jahannama. Allah ka tsare mu da dattin zuciya. Ka tambaye ni Kabiru.
Wanda ya rufa da bargo shikenan ya kori sanyi?
An karfa da bargo ko kana samun sauƙi ko ba komai. Bargo maganin sanyi ne, wani abu ne.
Amma dai baka kori sanyi ba, ka san da wannan ko?
Ayo sanyi kai kai shi, shi ma ba bawa ba ne, ba turo shi aka yi ba. Wani sa'in in ba sanyin ma ai wahala yawa za ta yi ko? Ai ka ga mu da ɗari da zafi kowa da lokacinsa, kowa da maganinsa, kowanne da abin da yake mana, muna son su.
Wani abin mamaki ne ya faru a jihar Jigawa.
To a nan Jigawa?
Dan majalisa ɗaya da ya rage na jam'iyyar PDP na yankin birnin Kudu, Muhammad Kabir, ya ji kiɗan tambarin A ya koma jam'iyyar APC shi ma wai.
To badalla, to yayi wa kansa gata.
Wannan masa jaje dai na baba.
Ai masa munna dai. Me yayi da za a yi majaje? Ai masa munna, muna taya shi munna.
Alhaji Garba, ai maka rana, ai maka arziki, a baka rago a ce ana buƙatar fata amma ka kasa badawa.
Duk wannan Allah ne yake yi. Allah za ka bi ka zauna lafiya. Dan adam da irin kurakuransa da irin laifinsa, shi ma danginsa ai suna so ya ci gaba ko? In ya zauna a PDP da wa zai yi PDP? PDP da a Jigawa ba kowa.
Alhaji Garba, wai dan adam ba zai iya nasara ba in baya a cikin APC kenan a Najeriya?
A'a, nasara ta Allah ce, amma yawan masallaci yawan jama'a. Kowa ya dubi masallaci ya san albarka gare shi ko? Ai ka gani an ce mu jam'i dan mu samu lada da yawa. Shi ko ya ga gurin yawa nan zai zo. Ai sallar Madina ta ɗara ta ko ina lada. Mu abin da muka yarda da shi, abu Allah a zauna lafiya, ba mu ce dole a bi mu ba. Amma APC ita take da gwamnoni, ita take da ministoci, ita take da shugaban kasa, ita take da jihohi. Mu kuma muna ganin Allah zai bar mana abin mutum da ya raya mu, ba mai ƙwace mana. Mu muna sa rai da wannan da ikon Allah. To Kabiru.
Da gaske ne da ka ba banki ajiya, kwara ka ba mai rowa ka fi tabbacin kuɗinka?
To ai ganganci ne kan ganganci. Ka bai shaidan gwara ka bai Allah. Dan ko shi mai rowa shaidan ka baiwa. Ka gani?
Eh.
Shi ko banki amana ce da alkawari da takarda da rubutu. In ka bai mai rowa ya gudu, dama shi mai rowa ba hanawa yake ba, ai ya da isamu shi ko? Ya da isamu. Amma bai yadda ya bayar ba. To sai ka kai ma ajiya saboda wawa ne kai, ka zama abokin mai rowa ko?
Ya ne abokin mai rowa na baba?
Eh, ayan baka wani tarihi wata rana.
Na'am.
Wani bawan Allah yana tafe, yana tafe sai Allah ya ce aka ce da barayi a hanya. Kana ji?
Na'am.
Barayi sun tare hanya sai ya ce to a tsaya zan yi fitsari. Da aka tsaya zai yi fitsari ya shiga cikin gona sai ya binne kuɗinsa a yashi a cikin rafi. Sai ya ce tun da an ce hanyar nan da barayi bari in binne kuɗi na in yi shaida. Ya binne kuɗi ya yi shaida, ya dawo ya ce ka na dawo ku muje. Aka tafi, ina tabbatar maka hanya har aka zo gari ba barayi. Sai kuma in yanke shawara an koma an tono kuɗi. Shi dai har yanzu bai ga kuɗin ba.
Ya rasa su. To ita kaddara ba ta da magani. Da ya yi dabara a lokacin nan sai ya ce, to Allah kai ka bani kuɗin nan, Allah ka tsare min kuɗin nan kai su gida lafiya, ba ni kaɗai ne da kuɗi a motar nan ba, kowa yana da kuɗi. Kuma a lokacin da zai binne kuɗin da shawara ya bayar ya ce mu gangara rafi mu binne kuɗin mu ba dama ɗiba, kaga ba shi kaɗai zai rasa ba, da wani zai gane gurin ko.
Amma ai dan Hausa ya ƙara yin magana na baba.
Me ya ce?
Duk garin da babu mahauci amarya ba ta murna a kai ta, ka yarda da wannan?
A'a, ya zan sani, amarya dai da tsire alkawari ne, amana ne, ko dai tsire ko kaza. Eh, tana ganin girman tsire, tana ganin girman kaza. To a gaya mata aka sai a garin za a samu, ba za a je wani gun a siyo ba Kabiru? Ai sai a je wani gurin a siyo mata. In ta yi haƙuri za ta ci tsirenta a gida ma, sai a yi mata tsiren a bata abinta.
Kabiru, na baba, na baba, duniya
al'amarin duniya rabon ka fa ba zai ƙwace ba sai dai in baka yi haƙuri ba. In ka yin haƙuri ne sai ka lalata rabon ka kana kallo.
Wani abu ne na ban mamaki yanzu haka.
To me ya faru?
Sunusi Lamido Sunusi ya ce tattalin arzikin Najeriya na bunƙasa fiye da yawan al'ummar ƙasa.
Gaskiya dokin ƙarfe, kowa ya bata sai ya dawo. Ka ce ya huce kenan, ya huce ya aje makaminsa. Rawani uban yan daɗi, kowa ya barka ya zama talaka. To wannan ita wannan magana ta musamman ce, za mu yi ta daga baya. Amma dai muna yaba Sunusi Lamido Sunusi tun da ya ga gaskiya yanzu ya faɗa ko? Ai ya ga gaskiya. Ai an ce wannan izagi baban ka je yau in yau zai sai ka gode masa ka yafe zagin ko? Sai ka yafe masa zagin. Mun yafe maka zagin tun, amma dai muna roƙon ba za ka ƙara ba tunda ka ga gaskiya.
Amma dai abin da ido bai gani ba zuciya ya bata tsoron sa.
Eh, Rufa'i Sani an gaba yanzu shi ne liman. Sallah an gama ta tuntuni. Rufa'i Sani an ga ya zama liman. To ba dole Sunusi Lamido Sunusi ya gane gaskiya ya dinga towa ba? Kabiru, mun gode musu. Wannan dattawa na Kano gaba ɗaya Tinubu za su zaɓa. Najeriya sai Tinubu, ai ƙarya ba ta yaya. Daman ƙarya aka ɗauka ake man shari'ai.
A matsayin rakiyar asara da guda na baba.
Eh, kuma ana raka ta da buɗar ai ko? Ana raka ta ai. Idan yan daudu suka taru ba sa buɗa ne Kabiru aka gaya ma?
Tofa.
To kuma an suka yi tuwo a cinye tuwon. To ya cinye tuwo malam ya cinye tuwo kuma ya tsine musu. To sai ka rasa tsinan nan a ciki. To ni abin da nake kallo, duk wanda yake jin tsoron Allah to iso al'umma annan Muhammadu. Kuma ya
A nan ma dai shugaba Tinubu ne ya ƙi amincewa da ƙarin kuɗin wutar lantarki. Na ce ka ji zaɓe ya taho.
To ai lokaci alƙali dama. Da sannu zai gane ana mazagon ƙara. Ko wannan gwamnonin da iwo magana ai ya gano cewa ba sa yin abin da gaske ne ko? Ya ce to bari in tasa musu da kaimi musu magana. Ai yaran gidana ne. Wannan ibi kuma na gane wannan bai na kallon sa. Kowa zai ji a jikinsa ko? Ai shi ma giran din yana hannunsa zai canza in ba canza ba. Za mu gaya masa kar ka ba su dukka. Raba uku ka ba su rabi, ka kirkiri famin a kowace jiha ka bayar a yi. Shikenan su Baba Ganduje su koma manyan mutane a gari, ba ruwanmu da wannan.
Dai ƙarfin zaki idan aka ce ya kwanta ciwo ai sai dai haƙuri.
Sai dai haƙuri, sai ka taba ma kai mata yara ka taba maka kunne. To ai ya riga ya suma, me zai yi?
Ka ga ke ko suma ba kwa iya komai.
A to baka ji abin da yaran gari suka ce wai mutsiyaci ya mutu? Suka ce to yanzu za mu ci gyaɗan wani mu ci rogon wani, mutsiyaci ya mutu. Dama in ka je gonar su ka zai ta yi sai ya dake ka mutsiyaci. Allah ka samu ga annan Muhammadu Kabiru. Eh, lokaci alƙali.
Olórí aláàánú, aṣíwájú mi yẹn,